Shikenan, bismillah.
Ba zai kwanta ba ne?
Ci gaba. Ana live ba. Ku yi haƙuri ma. Ci gaba.
Wa inni Rasulallahi bika mutayyamun. Alam atahil innan siwaka wa sayyida.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Wasu zuliya dari ya aminu fala ura ko kasi ana an min aribin tamadada.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A yan uwa, wata maudu'i ce mai muhimmancin gaske da zuma kusan ita muka yi a hudubar. Wato ita addini tana da sauƙi, amma rashin fahimtar addini yana wahalar da mu. Yawwa, wannan shi yasa na zaɓi wannan maudu'in muka ɗauko ta. To amma abin da zai ba mu mamaki shine muna cikin aikin hajji ne yanzu, aiko watannin
Hajji. To abin da muka zauna muka hanga a cikinta, dewa daga cikin masu kuɗinmu wato sun ɗauka kawai aikin hajjin nan ita ce nafila ƙwaya ɗaya wanda za a samu lada a cikinta. Kuma abin ba haka ba ne. Akwai abubuwan da suka fi aikin hajji lada dubbai a musulunci. Sai mutane suka bar wannan ɗin, masu kuɗi suna ta roshin kuma ba zan can ba. A aiwa ne ya shekara 20 yana zuwa aikin hajji, aje a yi ta guji saboda riya ma ya shiga abu goma ni kan wane ya ba mu ganka ba, ai wadai mutumin ya karye ne. Mutum shi kadai, Malam Yusuf, ya je kama ɗaki a kwanakin hajji, wani makwana 10 zai yi. Wallahi tallahi wani sai ya je kashe maka miliyan 50, 100, ya bar danginsa suna cikin wahala. Innal Hajj min afdalil ibadat. Ita aikin hajji yana da daga cikin mafificin ibada allati shara'aha Allahu azza wa jalla, wanda Allah ya shar'anta mana mu je mu yi shi kuma mu ji daɗin abu. Wa huwa rukunul khamis, shi rukuni ne na biyar daga cikin rukunai guda biyar da musulunci ya ayyana mana shi: shahada, sallah, zakka, azumi, to sai shi hajji. Min arkanin islam, daga cikin rukunan musulunci. Faradahu Allahu azza wa jalla wa ala ibadihi, Allah ya wajabta wa bayinsa. Walakinahu subhanahu wa ta'ala, sai dai shi Allah subhanahu wa ta'ala ja'alahu makrunan bil isti'abati, makrunan bil istita'ati, sai aka gwaba shi da cewa sai kana da dama. Yanzu da Allah akwai abu mafi sauƙi kamar wannan abu? An ce ka je kai aikin hajji, sai Allah ya sake buɗe maka wata ƙofa cewa bai wajaba a kanka ba sai kana da dama, sai kana da dama. Me dama? Sai kana da arzikin da zai kai kai dawo da kai, kuma ba ka da ba abin ka bashi. Ha, to ana bin ka bashi miliyan 5, kai ka ɗauki miliyan 8 ka je aikin hajji. Da Allah ina aikin hankali? Wani ma bashin zai ci ba ya je ya dawo.
Wai don kar a ce ya kasa. To ba ana bin ka bashi ma bai waje ba kanka ya dama an fi so in za ka tafi aikin hajji, Malam Yusuf, duk bashin da ake bin ka ka bi ka biya. Shi aikin hajji fa, in za ka tafi sallama za ka yi fa, la'alla a dawo wa la'alla ba za a dawo ba. Nawa suka tafi aikin hajji ba su dawo ba? Saboda haka ka nemi gafarar mutane, ka yi sallama, ka ajiye guzuri a gidanka wanda har za ka je ka dawo ba za su galabaita ba. Kawai zan ko? Sannan ka biya duk bashin da ake binka, sannan ka fita ka tafi. An bayan zancen ko? Ba ce maka dole ba, ko da handama ko da rubda ciki ko da sata ka ji aikin hajji. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah sarkakakke ne. Ka kashe wannan, ka zambaci wannan, ka cuci wannan, ka tara, ka tafi kai aikin hajji, to me kai? Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ziyartar ɗakin Allah, hijjul baiti, ziyarar ɗaki, lillahi na Allah ne, dan Allah ake zuwa ai aikin hajji, kuma ya wajaba akan mutane, amma ba kowane mutum ba, man istata'a ilaihi sabilan, sai wanda yake da dama, yake da hanya. Wa bil hadis, ya zo a cikin hadisi muttafaqi alaihi, wanda an yi ittifaki. In aka ce muttafaqun alaihi, to shine Bukhari da Muslim sun ruwaici wannan hadisi. Buniya Islam ala khamsin, an gina wannan musulunci a bisa ginshikai guda biyar. Ba yanzu akwai ginshikai guda huɗu ba nan, ma'ana fila kenan. To filoli guda biyar su suka riƙe addini musulunci. Kowace ɗaya in ta faɗi, musulunci ta faɗi. Shahadati Allah ilaha illallah, ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Nawa kenan? Eh, ɗaya. Wa anna Muhammadar Rasulullahi. Nawa? Eh, a wani yana cewa ɗaya, wani yana cewa biyu. Eh, to kaga ya kamata masu tauhidi yau mu gyara musu tauhidi. Eh, karatu ya zo kansu aiko. Eh, masu cewa ba a hada Allah da manzansa. Kai, mutane akwai 'yan iska. Kai kana zaune tukururu aka kawo addini, eh, wai an kai manzan Allah inda bai kaji fadan girman Allah, kaji sinan ne. To cire shi a inda aka kai shi nan yanzu. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. To wannan shi ne guda ɗaya ba. To yanzu kaga masu tauhidi ya kamata su zo su raba gurin nan, bai kamata ba. An hada Allah da manzansa a ɗaya, an kai manzan Allah inda bai je ba. Kuma haka shine karatun nasu ba. To yanzu a shahada din ya kamata shahada ya zamanto sittu ne, ba hamsu ba. Ya kamata ya zama shida ne, tun daga shi nan Allah, manzansa, sallah, zakka, azumi, hajji, ba guda shida ba? To ya aka ya zama biyar? Sai ka hada Allah da manzansa abu ɗaya, shine ya zama. A bari mana. A'a, akwai nefa har ya ini ba damuwa. Ai yana nan a kunne din, ai caji yake yi, ai shi ne daɗin batir ɗin. In rana ya zo ya caje shi, idan wuta ya zo ya caje shi. Ka bayan zancen ko? Yawa, kuma an bar wutan nan tun wajen Juma'a fa akwai nefa. Eh, wannan ai ko kwana zai yi ba wani abu, a kunna kowa ya sha iska. An fahimci zancen? To kaga anan idan muka bi tauhidi su Dr. Jaki, to an kai manzan Allah inda Allah bai je ba, saboda an hada Allah da manzansa. Ka fahimci zancen ko? Kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duk sun rawaici hadisi. An bayan zancen ko? Sai a sai da sallah.
Sai a ba da zakka, azumi, sai ziyartar ɗakin Allah. Amma shi ɗin akwai sharadi, liman istata'a ilaihi sabila, sai wanda Allah ya bashi dama ya samu hanya. Wa min taysirillahi ala ibadihi, wannan guri yana yi min daɗi, yana daga cikin saukin Allah a bisa bayinsa, annahu awjabal hajja ala muslimin marratan wahidatan fi umri. Yana daga cikin sauƙi da Allah ya yi wa bayinsa shine Allah ya wajabta wa kowane mutum ne so ɗaya a rayuwarsa, so ɗaya a rayuwarsa, ba wai duk shekara ba. Shi yasa a hajjul wada'i da manzo Allah ya ce, ya ifan nas, qad faradallahu alaikum alhajj, hakika Allah ya faralta muku aikin hajji, fa hajju, ku yi aikin hajji. Kowane mutum ya yi aikin hajji. Sai wani mutum sai yake cewa, ya Rasulallahi, a fi kulli amin, a kowace shekara ne kowane mutum sai ya je ya yi aikin hajji? Sai manzo Allah ya kawar da kansa. Mutumin nan bai hakura ba, kai da ya jawo mana fa. Ya sake tarar manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, a fi kulli amin, a kowane shekara ne sai mu kowane musulmi ya je ya idar da aikin hajji? Manzon Allah ya rabu da shi. Nabiyun rahmati, nabiyu taubati, nabiyu man atahu faqad ata Allah. Sai ya sake juya fuskansa. Mutumin nan bai daddara ba. Ya ce, a fi kulli amin, ya Rasulullah, tambaya fa nake, kowane musulmi kowace shekara sai ya je ya yi aikin hajji? Manzo ya ce, zaruni ma ku bar ni mana in na yi shiru. Law qultu bala la wajabat, da na ce na'am to ya wajaba. To wannan shine fa makamin manzon Allah. Kai, Allah shine wanda bai san darajar manzon Allah ba. Ku ji fa abin da ya faɗa fa a nan, law qultu, ya ce da na ce na'am ya wajaba. In ya ce na'am, to a wajen Allah ma na'am. Shi kenan halatin mi. Wannan shi ne matsayinsa. Wai amma wai an kai shi ibada ce ba su kutum ba. Ibadar kuma ita na daga cikin wajibabbu. Da manzan Allah ya ce eh, a kowace shekara za a je, to ko kai ne beran masallaci, kowace shekara sai ka je aikin hajji. Irin wannan ba ya faru ba a sallan asham da ya fito so biyu, so uku, so huɗu, ya ki ya fita. Ya ce ba na fito ba ne saboda wani abu. Ya ce kar ne yadda muke nan Allah ya so ya ji daɗi, ya ce duk saboda duk abin da annabi yake yi, manzo Allah yana so. Kuma ka bari zancen ba fa. Wannan shi ne ba matsayin manzon Allah. Kai Malam Yusuf, a dawo mana. Da ya tafi Makka, ya bar Makka ya tafi hijira Madina, sai da ya yi kwanaki yana kallon Baitul Maqdis, amma a zuciyar yana so ya fuskanci garin da aka haife shi, Makan nan. Kad nara taqallubu wajhaka ko fi sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ya Rasulullahi, mun juya fuskarka ka kalli alkiblan da kake so. Mun ga kana ta daga kanka sama kana kallo, alamun cewa zuciyarka tana so ta fuskanci Maka. To mun yardar maka. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Shi yasa a nan yake cewa law qultu bala la wajaban, da fa na ce na amto ta wajaba. To da Allah, me ake so? Ya ɗauki kasa ya wasar, Allah ya ce masa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kuma shi Allah fa sai da ya tabbatar cewa shine ya jifa.
Wa ma ramaita, ba kai kayi jifan ba fa. Iz ramaita, a yayin da kayi jifan. Malam, akwai daɗi malam. Wala tallahi malam Yusuf sai ya ce walakin Allah rama, sai dai Allah ne yayi wannan jifa. Duk duniya kuma sun ga annabi ne yayi jifa. To yanzu wai na ji wai kana faɗi, wai ka shiga mai kace ya Rasulullahi, shikenan wai ka zama mushriki. Ah, yayi jifa aka ce ba kai kai ba, ni na yi. An hada hannu da shi, Allah ya ce ba da shi kuka hada ba. Innal ladzina yubayi'unaka, sai Allah ya ce inna ma kai wai na fada inda hadisai suka zo ba Buhari ba, wallahi kowaye ya ruwaito sai su Albani sai sun raunana wannan hadisi. Wallahi tallahi wa ma ramaita nan ya zo a cikin hadisi. La ilaha, ai da su Dr. Jaki duk yadda za su yi sai sun raunata hadisin nan. Kamar zan ce ko inda a ce innal ladzina yubayi'unaka, inda hadisi ne, la ilaha, ai da tuntuni su Ibnu Taymiyya sun raunana hadisi da ƙarfin to. Wala da ƙarfin to sai sun raunana shi, amma nassin Qur'ani ne ba yadda suka iya. Kamar zancen ku? To saboda haka, to menene cikin an ce ana neman taimakon manzon Allah? Da Allah, neman taimakon manzon Allah da a shahada da aka hada su Allah da manzansa, wanne ya fi girma? In ma shirka ne, a ina shirkan take? Wannan fa shine uwar wannan shine asisi na tauhidi. Wannan ita ce asali usul na tauhidi. Wannan shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah. Sauran duk reshe ne. To a nan suka haɗu, balle a wani guri. Eh, suka haɗu a wajen jifa, suka haɗu a wajen gaisuwa, suka haɗu a wajen in ya ce na'am, to Allah ne ya ce na'am. To saboda haka a cikin saukin da Allah ya yi wa bayinsa yanzu, don girman Allah, ba don saukin da annabi yake da shi ba, da ya ce na'am, wannan mutumin yadda ya matsa masa, ka gane ko, da fa sai dai duk mu taro a Makka yanzu. To Malam Yusuf, aiki ya same mu a duniya, ba kasan da zai zauna sai dai duk mu je mu taro a Saudiya. Ka bayan zancen ko? To ba hadu da bala'i ba. Saudiya kuma za ta iya riƙe mutane ita kadai, mutane musulman duniya gaba ɗaya. Ka bayan zancen ko? To saboda haka kaga wannan shine hissiya irin na manzon Allah. Ka fahimci zancen ko? Saboda in aka ce kowane shekara, to an riga an kuntatawa bayi. Shi yasa ma Allah ya ce kawai so ɗaya ne a rana. Qala alayhi salatu wassalam, wai so ɗaya a shekaran ma fa, ba shekara ba, so ɗaya a rayuwar ma fa, aka ce man istata'a ilaihi sabila. Dala wani sauƙi za a nema maka fiye da wannan? A rayuwa so ɗaya ita ɗin ma aka ce sai ka samu dama. Daman kuma ba kuɗi ba ne kaɗai ba, ka samu kuɗi. Aka ce to ana yaki a Sudan, Sudan ta ce ba yadda za a yi wani ya sallake samanta. Ba wai gadarar ka jirgin sama ba, to ai jirgin saman kowace ƙasa tana da ikon samanta. Ka bai zan ko? To sai dai a zagaya, a ce sai an tafi Ethiopia, a je ina ne, a zagaya sai a shiga Saudiya. Amma in ta ce ba za a bi ta kan kasanta ba, dole ne ba za a bi ba. Kun manta ne shekaru 3 da suka wuce ko 4, ba corona ta hana aikin hajji ba? To saboda ka yanzu a ce a kafa ake tafiya ko wani abu, aka ce to fa akwai Boko Haram a tsakiyar nan suna kashe mutane, to hajji bai waje ba. Aka ce a akwai yan kidnappers sun addabi mutane, to shikenan hajji ya sauka kan. Yana ga cikin sabil din ka samu hanya ma ake tana da lafiya, kuma kai ne ya zama to kana da lafiya. So ɗaya ma fa ka ji uzurin da yake ciki. Qala alayhi salatu wassalam, alhajju marratan.
Hajji fa so ɗaya ce. Fama za da fa huwa tatawwu, duk abin da ya karu akan ɗayan nan, to shi da nafila raka'a guda biyu duk ɗaya ne, nafila ce. Ma'ana kamar in bayan ka ba da zakka kai sadaka, sadaka ba nafila ba ne? Yanzu ka yi sallar magariba ka tashi ka kawo raka'a biyu, ba nafila ba ce? Wacce ce farillan? Ba magaribar ba ne? To san makal. To saboda haka shine nake son in jawo hankulan masu kuɗinmu wanda Allah ya yassare musu. A ka yi shekara 10 kana tafiya aikin hajji, shekara 20, so what? Kuma ba a wannan shekara 20 nan sai ka je ka samu ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya yana fama ma da Yusuf. Wallahi tallahi. Ka ji ko? To me amfaninsa? Kai ka je so 10, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya bai tafi ko so ɗaya ba. To ina la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Akwai wannan? Akwai ƴan uwantaka? Innamal mu'mina ikhwatun. Ina ukhuwa na musulunci? Babu shi. Kai ba ma wannan din ba, abin da zai ci ya sha ma ba shi da shi. Kai kana ta Safa da Marwa tsakanin Makka da Madina. Saboda haka ana duba yanayi, ana duba mutane, ana duba halin da kasa take ciki, ana duba al'umman da halin da suke ciki. Kamar zan ko billahi ni ka mai da ni shugaba, sai an bari kowa ya biya kuɗin tukunna. Wala tallahi, sai bayan kowa ya biya na abin, kuma zan ce ba wani international, kowa ya biya hajj pilgrim a akawun ɗin gwamnati. Duk sai bayan an biya zan ce to duk wanda ya taba tafiya duk kuɗin shi din a bani shi. Eh, kai dan Maiduguri ne, eh, to a tara na mutanen Maiduguri mutum dubu na ne wanda sun tafi, ai an kai mutum 2,000, to a hada mun miliyan ɗinsu goma goma sau 2,000 cap in amazan ce to gwamna, eh, gashi nan, ka je ka rabawa wanda Boko Haram ya addabe su, su ci abinci su sha. Kamar zan can ko? Zan ce to a haɗa mun na mutane Sokoto garin Shehu. Duk wanda ya tafi ya biya ya tafi aikin hajji sau ɗaya, sau biyu, balle sau biyu ko sau 10, duk a tara kuɗin. In an tara kuɗin, to ina wanda yan bandi suka addabe su, suka hana su noma, suka fito cikin gari masa, duk a haɗa su sai a ce to ga taimako, ku je ku ci abinci. Bilal ji wannan ya fi musu zuwa su je su yi aikin hajji. In kuma garin su lafiya kalau, to zo kai kadai ne a danginku. A tambaya ce fa. Kai a wajen babanka kai kadai ne? A akwai kanina da wana da waye da kana da mahaifi? Eh, ina da shi. Kana da jatuma? Eh, suna da. Babanka ya tafi Maka? Eh, ya tafi. Jatumarka? Eh, to kai ƙoƙari. Cikin kannanka fa da yayunka? A ba wanda ya tafi, to a kira mutum ɗaya ya tafi. Kuma kowace shekara, tun da gashi nan na gani ka jera shekara 10 kana tafiya, to kowace shekara sai ka biya wa ɗan uwanka guda ɗaya. In ba haka ba zan sa a closing ɗin account naka. Mana yanzu duk sau duk fasan rashin gwamnati ne ba, wala rashin gwamnatin musulunci ne. Ga wajibabbu, amma wai sai mutum wai ya ɗaura wa kansa da neman iyayi duk shekara. Yanzu ba miliyan wajen 10 ne ba a filgiran ma. A international wani zai kashe miliyan 50, miliyan 100, shi kadai ya je ya dawo. Kai wani ba sabar isa ɗin idan ya tafi, ka gane ko, shi irin package nashi ɗin daga Arafa helicopter ne zai ɗauke shi ya kawo shi Muzdalifa. Daga Muzdalifa helicopter ne zai ɗauke shi ya kawo shi wajen jifa shaidan. Eh, daga nan kuma helicopter ya ɗauke shi ya sauke shi a Ka'aba. In ya gama ɗawafinsa kuma a dawo da shi Mina. Wani ma ba zai dawo abin Mina ɗin ba, yayyanka yayyanka yayyanka, shi kenan ya gama haji. Haka fa ake wasa da kuɗi fa.
Saboda haka kaga akwai rashin sanin addini. Yau a ƙasar nan wanda suke shan wahala su suka fi yawa. To inda za ka taimakawa, ai tunda wancan abin da ya sa muke challenging wannan, ai wancan ne shi ma aikin nafila ne. To ga manyan nafilfilu, an tambayi manzan Allah, ayyu islamin afdalu? Wane musulunci ne mafifici? Mana a cikin ayyukan musulunci wacce ce mafifici? Manzala ce tu'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa tukuri salama, ku shimfiɗa sallama ala man arrafta wa man lam ta'rif. Wallahi tallahi malam, duk duniya ba abin da Allah yake so kamar ka sa loma ɗaya a bakin fakiri. Ya fi ka ji aikin hajji. Sidi Abdulkadir Jilani ya ce loma ɗaya da zaka sa a bakin mabukaci ya fi ka gina masallatan juma'a 1000. To gina masallacin juma'a 1000 bai fi aikin hajji ba? Ya fi ka gina asibiti 1000, ya fi ka gina makarantu 1000. A abin da ba ku fahimta ba, ka gina masallaci 1000 ba mai sallah, mai amfaninta? Ko ba ka fahimta zancen ba? A ba an kashe masallata an raya masallaci ba? Ba gwara ka raya masallata ka kashe masallacin ba? Ko ba ka zancen ba? Yanzu ko masallatan da ake ginawa a ƙasar nan ba shirmen banza ba ne? Ba shirme ba ne? Abin yi ne muka rasa? Muna da abubuwa dubbai a musulunci wanda ya fi masallacin juma'a. Yanzu za gani fa an yi masallacin juma'a nan, in ka yi tafiya taku 30 50 ka samu masallacin juma'a. Me ake yi da shi? Lokacin da muka taso muna yara, sai gani a state guda bai wuce masallacin juma'a guda biyu uku ba. Irin Maiduguri nan ba za ka samu masallacin juma'a bai wuce guda uku biyar ba. To me ake yi da shi? Yanzu wannan yana gina, sai wannan shi ma ce shi ma zai gina masallacin wane, masallacin wane, masallacin a. To ku gina musulman mana. Ga 'yan uwanku sun kasa karatu, ba su da aikin yi. Shi yasa musulunci ya yi gabar, an yi yamma. Wallahi tallahi an yi yamma, saboda ba a fahimci musuluncin ba, ba a fahimci musuluncin ba. Ba wannan shine ɗabi'ar musulunci ba. Shi a musulunci a duk duniya ba abin da ya kai yake da girma kamar ɗan adam a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tabdila. Shi yasa fa ba ɗan adam ba fa, kare karuwa ta bashi ruwa, Allah ya ce an yafe mata kuma ga tikitin aljanna. Amma yau nawa suke mutuwa a asibiti saboda rashin magani, kuma ba su da kuɗin maganin? Malam, sai ka je asibiti ba, kai ba asibiti ba fa, ka je prison ɗin nan. Malam, insha Allah za mu haɗa kwamitin da kowane sati-sati za mu dinga ziyartar asibiti da prison. Wallahi tallahi za gani, za ka je ka samu wani gaba ɗaya abin da ya sa aka je aka rufe shi bai wuce 20,000, 30, 50 ba, sai ya yi shekara da shekaru. Wani ma sharri ne, ka bai zancen ko? Wani abin ma bai taka kara ya karya ba, suna nan suna shan wahala. In ka je asibiti sai ka ga mutane, amma kuɗin maganin an rubuta musu, an rubuta musu, ba su da ko anini. Amma kai ka ɗauki biliyan 10 ka tafi aikin hajji, ka dawo, ka je bara, ka je bariya, ka je bariya wajen ka je, da Allah me za ka samu a ciki? Yanzu da Allah idan aka ba da miliyan 10 aka je aka siyo magunguna aka zaba a asibiti, da Allah bai fi aikin hajjin da zai je ba? Da Allah inda zai ɗauko miliyan 10 ya je ya zauna a bakin prison, ya ce duk mutumin da bashinsa daga miliyan 1 zuwa kasa a fito musu. Wannan shine ba a yanzu ba a matsayin yanta bawa, shine ka cire wanda yake cikin prison. Yanta bawa ai wani abu ne mai girma aiko.
To yanzu muna da bayin ne? To tun da ba mu da bayin, ka je prison za ka samu bayi wanda abin da bai taka kara ya karya ba, wani 100,000 ne, wani 150,000, wani 5,000, wani 200,000, wani 300,000. Ka ware miliyan 10 kawai, akalla za ka cire mutum 20, 30 zuwa 50. To da Allah bai fi ka ji kai aikin hajji din ba? Kai dawo, ciro miliyan 10 ɗin, shiga kasuwa. Yau yanzu masara ta kai nawa? Ta wuce 50,000 ne? 40 da to 40 ta 40 40. In kana da miliyan 10, masara buhu nawa za ka siya? To idan ka siya, kar ka kawo zawiya, ba ma buƙata. Ka bar zancen ko? Ka je cikin danginka na uwarka da ubanka, wallahi tallahi su akwai mabukata. Eh, ka je dangin babanka, ka je dangin jatumarka. Eh, ka gane ko? Ni kam ina kawu kaza, ai yana nan, a kai masa buhu ɗaya, ga kuma 20,000. Wala zai fashe da kuka. Sai ka ga dattijo ya fashe da kuka saboda me? Yau ba shi da mudu 5 ya kai kusan sati. Kullum sai ya je ya auna gari kafin ya zo ya ci. Malam, wayan na masu kuɗi ba duk shiriri ta ne ba, ba za ka gane konko ne ba sai ka shiga family su ba. Wala tallahi mutum zaka ji ya tara kuɗi, amma in ka shiga familinsa, billahi da zai wahalan da ake sha zaka yi mamaki. Shi kuma wani biliyan 10 ba zai daure shi ba. Wallahi tallahi. Kwanan nan ake ban labari a garin nan, wani yaron gidansa ya kashe masa miliyan 150 ne ake nema. Ashe da aka tafi ma bincike ya kai bincike, kuɗin da babu ma shi bai sani ba ya kai wajen miliyan 500. Shi ainihin abin da ya tada kezin gaba ɗaya bai wuce miliyan 150 ba aka ce. Allura ta tono galma. To yanzu don girman Allah, sai ka je ka samu wannan mutum, ka shiga, ka je wajen kaninsa ko wansa, suna uwa ɗaya uba ɗaya, yana fama, amma yanzu an kashe masa miliyan wajen 500, shi bai masani ba. Saboda Allah ya ma albarka, saboda yawan kuɗin. Da bincike ya kai bincike, sai gani yaro a yana da trailer guda kaza a wajen wane, yana da gida a wajen kaza, yana da fili a barjak. Yaro ɗan ƙarami ko shekara 30 bai kai ba. To yanzu duk me yake kawo irin wannan? Ka tara kuɗin da kai ma baka san yawansa ba. Sannan kuma watakila ma al'umman ƙarƙashin ka ma suna wahala. Ni abin da yake bani da irin wannan kuɗin ba, wallahi tallahi sai gani mutum yana wannan kuɗin, mai gadi sama ba a biya. Wanne wani abu yana bani mamaki ba me ga wallahi tallahi ni masu gadi jewa sun kawo mun kuka. Kamar zan ce ko kuɗin da bai taka kara ya karye ba, banda mai gadi, wala sai a ce an yi wata 3 ko 4 ba biya shi ba, mai gadi ba. Amma shi kuma miliyan biliyan ba zai ɗauke shi ba. To da Allah ya da annabi, yanzu wannan mai gadi in yayi maka sata sai ka ce shi barawo ne? Hakkinsa ya ɗauka, kai ka hana shi hakkinsa. Yana da mata, yana kula maka da kaya, ka ki ka sallame shi wata 2, wata 3. Kuma nawa kuɗin? 10,000, 15,000, 20. Sawansa kenan a wata ba. A zamani irin na yau ba, wai a wata za ka ɗauki ka baiwa mutum 20,000. Wai wannan ne sai kai wata 3 baka biya shi ba. Malam, in ba shi da iyali ba? A'a, ajiye duka, shi kan shi din ba ɗan adam ba ne? Ba ciki yake sha ba, ba ciki yake ci ba, ba ciki yake rayuwarsa ba. Aje magana ko ba shi da kowa, shi single kansa ɗin ai yana buƙata, mabukaci ne.
Ta wannan shine fa shi yasa ba za mu fita a wahalan da muke ciki ba. Kullum ana tafiya kashin dankali, babba ya danna ƙarami. Wallahi tallahi, a form attender yayi sata, waye waye, in ka je ka bincika ba a bashi hakkinsa. Yanzu tun da ake magana a gwamnati, minimum kuɗi ya zama dubu nawa, 70,000, 100,000. To su masu kuɗin nawa minimum suke biya? 20,000. Kai, kwanan na fa wani muka haruta wani malami makaranta ba, ya ce ni Alhaji, ya ce Alhaji, ai na bar can din. Ya ce malam, wallahi na kai shekara 10 albashinsa 15,000 ne a wajen. Wallahi tala, malamin makaranta ba, ya ce ya kai shekara 10 a wannan makaranta, ya ce albashinsa bai wuce 15,000 ba. Na saya na kalle shi, na ce to jalla jalalo, na ce ya yake rayuwa? 15,000 kuɗin mai ne ba, kuɗin mai ne ba. Wannan kuɗin mai ba na zuwa anguwa ne ba, ba zuwa gari ba ba, a wata. Haba malam, haba malam, wani ba sai kace masa shi sinanne ba ne ba, wallahi shi ma ya san kace. Wala yakhfa ma yahsulu min al hujjaj al mutanaffilina, bai buya ba abin da yake faruwa a cikin mahajjata ma wanda suke zuwa hajjin su yi hajjin nafila, bai buya ba. Allazina hajju hajjatal faridati, wanda su riga sun sauke hajjin su na farilla, kawai kullum so iya burin su su je su yi hajji na nafila su je su dawo, bai buya ba. Min at-tadyiqi ala ghairihim min al-muslimina, sun je sun kuntatawa sauran musulmai wanda su yanzu ne suka je sauke farillansu, su ma an je an cunkushe musu a can. Nan ma tukun wani laifi ne, shi ma laifi ne. Saboda me? Ba dan sun je su wayan nan sun cunkushe wajen ba, da za su yi hajjinsu cikin kwanciyar hankali a sanake. Yanzu akwai shekarun da mutane dubbai sun mutu. Duk wannan ne zahama ne, cunkoso ne ya kawo, ana cutar da su. Wa muzahamatil makani alaihim, da kuma zahama. Idan ka je kaga yadda ake tsawafi, idan ka je kaga yadda ake jifan shaidan, ba dan ma Allah ya sa Saudiyan sun wasa a abin ba, an yi shi hawa hawa ba, da kowace shekaru a shekara a wajen jifa sai mutane sun mutu saboda yawan jama'a. Kuma yawanci masu nafila su suke cika wajen, yawanci su ne. Ka fahimci zancen ko? Ya kai yan uwa musulmai, almuta'ammilu li halin nas al-yawma yara al-ajab, wanda yake duba halayyan mutane zai ga abubuwa na mamaki dewa. Faka annahum lam yajidu fi babil nawafil illa al-hajj, kai ka ce ba wani aikin wata lafila na lada in ba aikin hajjin nan ba. Wani fa shi kadai zai ɗauki matansa da 'ya'yansa mutum 10, 20, wai sun tafi aikin hajji, sun tafi umra. Wani umra da hajjin baya yanke shi, ai yau shekara na 10 umra da hajji. To sai me? So what? Ka bar ɗan uwanka da yunwa, ka bar danginka da bala'i, an bar an kori 'ya'yan kaninka a makaranta, kuɗin gidan haya ya addabe shi, abinda zai ce sha ba shi da shi. Kai kuma kullum ka je umra ka dawo hajji, shine aikinka. Yanzu ba wannan shine shugaban EFCC ko? Abdulrashid Bawa, tsohon shugaban mahukuntan EFCC nan, kuɗin da ya kashe a umra ne fa shine dalilin saukar da shi fa. Kudin da ya je ya biya hotel a Madina, kuɗin da ya je ya biya a Makka da yaransa da wane ne, kuɗin ya wuce kima. Billahi la ilaha, wannan dalili ne fa. Shi ma dai bai sani ba, EFCC suka biyo shi tiryan tiryan. Bawa, kai ne ka biya ɗaki kaza, ɗaki kaza, eh, kai ne ka biya a Madina ɗaki kaza, ɗaki kaza, ko kowane ɗaki ɗin sud ne. A Makka haka, a Madina haka. Malam, in ana gaya maka magana ba daɗin ji ba.
Akwai zancen ko? Akwai shekaran da ni ma an sauke mu a Zamzam. A lokacin fa shekara 10, kuɗin packaging na kwana 10 ɗin wajen miliyan 5 da wani abu a lokacin. Lokacin Saudiya ina biyan naira 150,000, 200 in je da har ya kai 300, 350. A wannan lokacin ne fa, Malam Yusuf, mutum ɗaya zai biya kuɗin ɗaki miliyan 10. Wai karka ce wai wani ɗaki babba ba, a ba su wayancan ɗaki babba din a wancan lokacin ma ya kai miliyan 20, 30, 50. Amma abincinka yana ciki, abincin ma bufe za a je a buɗe ne, gashi na duk abin da kake so. To aikin banza ne, ka gane ko? Idan ka je din, ga kazan, ga kifin, ga wane ne, ga wane, za ka ci abin da ya fi cikinka ne? Ka fahimci zancen ko? Kudin da za aka biya na plate ɗaya din, mutum ya fi ya zai kai mutum 50 su ci abinci. To yanzu misali a ce maka kuɗin abincinka kowane lunch na lokaci guda ɗaya, ko dinner ko luncheon ko breakfast, kowanne a ce maka 50,000 50,000. Ka bai zancen ko? To yanzu 50,000, yanzu in aka dafa abincin 50,000, mu cikin masallacin nan ba za mu cinye ba. To in ka je kai kadai za ka iya ka ci abin 5,000? To haka ne ba haka masallacin, in kana cikin masallacin kana kallon Ka'aba, in ka sauka cikin minti kaɗan za ka shiga. Ka bayan zancen? To a yanzu packaging din wayan nan ya kai miliyan 50, miliyan 70, miliyan kaza. Amma sai gadi mutum ya biya, wani ba zai kama mutum ɗaki 10, 20, ya je da convoy nashi. To saboda haka addini ya yi gabar, al'umma sun tafi yamma. Gwamna shi kaɗai zai je kashe millions of naira, kuma ya yi aikin hajjin nan so uku, so 10. To dala ina muka san addini? Kamar musulmai a yanzu zamanin nan ba su san wani aikin lada ba in ba aikin hajji ba. Ana rige-rige, ai Alhaji wane, director wane, a honorable wane, a kaza kaza, ya bana ba mu ganka ba. Suna da group kwamba da zarar ce ko dai mutumin ya fara sauka ne. To wani ko bashi zai ci, kar a ce ya karye, ko da wani filinsa zai sayar zai tafi. Shi kuma abin da yake bani bakin ciki din, a familinsa, karkaje nesa ba, a cikin familinsa akwai wanda yana fama, inda zai ɗauki wannan kuɗin ya bayar, to wayannan sun fita a cikin bala'i. Lokacin da aka biya wannan kuɗin wajen miliyan 5, ina cewa to wannan inda an bani miliyan 5 na ya ishe ni fa kuɗin gidan da zan zo in rayu har in mutu a ciki. Amma mun yi kwana 10 muka bar gidan kuma. Wala tallahi, muka yi kwana 10 a ɗakin, muka fita daga hotel din muka batta. Eh, kai abin haushin ma, wallahi Allah ya sa mun yi sallah, washe gari za mu bar gari. Ashe mu kuma asubahin ranar ne za a rufe ɗakinmu. Muka tashi muka zo muka ci abinci, aka ce kowa sai ya biya. Wai kuɗi ya kare. To a nan ne na gane kuɗin plate ɗaya ɗin. Wallahi tallahi muna to akwai wani mai kuɗi yana zuwa yana ci na bati, ka gane ko? Babansa tare muka sauka da shi, su kwambai na saura sun tafi, ni da babansa da wasu muka rage. To sai ya zo, sai muka ci abincin. Da muka ci za mu fita, aka ce to za mu biya fa. Eh, shi dattijon ya rasu, amma yaron yana nan. Sai ce wani, eh to ka biya kuɗi na da na malam. Ka gane ko? Wannan yaron da ya tafi aka buga masa kuɗin, billahi lazi la ilaha illa huwa, batin da ya zo ya ci na kwana 10, Ya fita, ya fita. Haka ya lale kuɗin ya bayar. To babansa ne ya ce biya kuɗin. To shi yasa idan ka je ka ga irin almubazarancin da ake yi, ya haramta, wala ya haramta, ya kazanta a irin rayuwar da yanzu muke ciki, a irin situation da ƙasar nan take ciki. Ka je ka ɗauki miliyan 50, 60, ka je ka gama ka kashe a aikin hajji. Kai ɗin nan kuma abin da Allah ya ce maka hajji ƙwaya ɗaya ne shine farilla a rayuwarka. To akwai nafilfilu, aikin nafila diyawa a karkashinka, akwai wajibabbu ma diyawa da baka sauke ba a karkashinka. An bayan zancen ko? Faka annahum lam yajidu fil babin nawafil illa al-hajj. Kai ka ce babu wani aikin nafila in ba aikin hajji ba. Ya kai dan uwa musulmi, in kana ladayka min al-mal, in kana da dukiya, ma stati'ul hajji bihi, wanda zaka iya kaje kai aikin hajji, wa anta qad abaita al-faridat al-hajj, kai kuma ka riga ka sauke farillan hajji, wa turidu al-ajr, kana son sakamako a wajen Allah, to fa bi hadzal mala liman lam yahajj li yahujja bihi, ka baiwa wanda bai yi aikin hajji ba, shi ya je ya sauke farilla, sai ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kun fahimci karatun nan? Yanzu misali, Malam Yusuf, kai ka je kai aikin hajji, to ga kaninka bai yi aikin hajji ba, kuma kana da kuɗin da kake so, to ka baiwa kaninka ya je. To yanzu kana da ladan kai ma ka je ka yi aikin hajji, kaninka kuma ya je ya aikin hajji, kaga ka jefi tsuntsu biyu da. To amma ka san inda za a samu matsalar ne? Zuciya, wayewa ne da zai tafi yayi, wataƙila ma yana gaba da kanin. Ka bai zancen ko? Ko kuma a ce to ya baiwa manajansa ya tafi. To manaja a nawa yake da Allah? In ya je dama ya raina mutane, ya ce shi ma aiki ba aikin hajji, hasada sai ya shiga. Amma wannan din ya fi shi ya je ya yi aikin hajji, tunda ƙwaya ɗaya ne aka ce ka yi. Malamai da aka ce a maimaita ma fa cewa aka yi in mutum zai maimaita ma, ya maimaita shi bayan shekara 5. Malamai abu da suka ce in ma za ka maimaita, ka maimaita shi bayan shekara 5, saboda ƙwaya ɗaya ce aka manzo Allah fa so ɗaya yayi, shine hajjul wada'i. Hajji ƙwaya ɗaya manzon Allah yayi. Kamar zan ce ko? To saboda haka abin da kullum muke sha wahala a cikin rayuwarmu shine Allah zai ce a yi gabar, sai wani mutum ce sai shi sai dai ya tafi yamma. Kuma abu mafi sauƙi yanzu, in kana so ka yi aikin hajji, a masallacin anguwanku kowane sati za ka yi kai. In ka yi sallan asubahi, ka zauna, kar ka tashi a gurin, ka yi ta tasbihi da istighfar da salatin annabi har rana ya fito. Ka tashi ka yi raka'a guda biyu. Manzo Allah ya ce ladan ka tamkar ka je ka yi aikin hajji da umra ne. A gurguje bari in cika muku da kissar baduku. Wani baduku ne. Kun san baduku? Shine kamar shushaina yanzu. Da su suke irin ɗinke laya, guru da ruga da guga da suwaye su suke yi. A haka ya tara kudinsa zai tafi aikin hajji. Kun fahimci zancen? Kaf sun shirya, kuma abokanansu duk sun shirya. Lokaci ya yi za a tafi, sai ya zo ya ce wa wannan abokanansu ce wane ya dala ku yi haƙuri, ni tafiya na bai yiwu ba sai wani lokaci. Suka ce to shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Su suka tafi. Da suka tafi aikin hajji, bayan an gama aikin hajji, wani mutum yana kwance a cikin Ka'aba, sai ya yi mafarki mala'ika yana shela: "Jama'a, salamu alaikum, bana mutum 60,000 suka yi aikin hajji. Ba dan wane da wane ba, dan wane dan wane baduku wanda yake kasa kaza, wanda yake gari kaza ba, shi kuma bai samu ya zo aikin hajjin ba ma, da ba dan shi ba Allah bai karɓi aikin hajjin mutanen bana mutum 60,000 ba." Sai ya farka, sai ke cewa a'a, wannan kan wani irin mafarki ne? To baccin bai gama ba, sai ya sake komawa, sai ya sake wannan mafarki. Sai ya ce kai, akwai wani abu. Da ya tashi sai ya ce to bari ya je mu ya nemi mutane. Kaga ai duk address an bashi. A ce maka mutanen Nigeria, kaga zaka je ka nemi ina ne mutanen Nigeria, ai ga su nan. To ina tantin mutanen Adamawa? Ka je can wajen koren bushen nan, ka je, ai to can ne. Ka gane ko? Sai ka tafi mutanen Adamawa. To da Allah ina ne mutanen Jimeta?
Mutanen Jimeta, ai ka je can wajen yolo yolo na a can suke. Ka gane ko? Sai suka zo da Allah, salamu alaikum, ina tambayan wane dan wane Baduku. Ya ce a'a, wane fa mun yi niyya za mu zo tare, amma ya zo ya ce mana shi ba zai samu dama ba, mu yi haƙuri mu yi tafiyar mu. Sai ya tambaye su me dalilin da ya hana shi zuwa. Ya ce wallahi bai gaya mana ba. Ya ce to ina so idan kun tashi komawa za mu koma tare. An bayan zancen ko? Sun aka gama aiki za su tafo, sai ya biyo su suka taho Nigeria, suka taho Yola, suka zo Jimeta. An bayan zancen? Suna zuwa suka ce suka je suka samu wani, suka je kwankwankwan, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wane eh, ga bakonka. Shikenan suka shiga, suka gaisa, suka gaisa, suka bala. Ya ce ina da tambaya. Ya ce me dalilin da ya sa baka je aikin hajji ba? Ya ce a wannan sirri na ne, bai shafe ka ba malam bako. Sai ce a kai haƙuri bako, abin da mai gida, dalilin da ya sa na tambaye ka ga irin mafarkin da na yi har so biyu, shi ya sa na biyo wayan nan mutanen in zo in ji dalili. Sai ce to tun da haka ne zan gaya maka. Ya ce wayan nan makwabtana ne, mai gidan ya rasu ya bar mace da yara marayu. To haka ina taimaka musu akai akai, in ba su abinci, in ba su kaza, ana zaman zumunci. Ran nan sai yaro na ya shiga gidan, an yi farfesun nama, kanshi ya yi kanshi, an sauke za a ci, sai aka kori yaro. Da aka kore shi sai yaro kaga kuma ya ga nama, ya ga abin, sai ya fashe da kuka. Ya zo ya gudu yana kuka, ya zo ya shiga gidan. Yana shiga gidansu sai baban ya ce ah, wane lafiya kuwa? Ya ce wallahi gashi gashi ba na je gidan su nan sun dafa nama za su ci suka kore ni. Ah, to kai kuma ga irin zaman da kake yi, shinkafa buhu ɗaya, masara rabi, waye, duk wanda yana shiga saboda ba babansu, ko ba haka ba? Sai bai ji daɗi ba, sai ya zo ya yi sallama, sai mata ta fito, ce wance ya haka muna zaman mutunci irin wannan da kaza da kaza, yaro ya ga abu idonsa kan ko sinke ɗaya ne ko yanka ɗaya ba za ku bashi ya taɓa ya haɗiye ma yawonsa ba. Ayya wane kai haƙuri, wallahi ba mun kore shi ba ne saboda rowa, mun ga shi ya haramta ya ci ne, shi ya sa muka kore shi. Sai ce ban gane ya haramta ba. Ya ce wallahi yau, ta ce wallahi yau kwana 3 kenan ba mu ci abinci ba gidan. Sai muka ga abin ya yi yawa, sai na fita bayan gari ina zaga, sai na ga mushen jaki, shi ne na yanke naman na zo muka farfese, shi ne za mu ci. Sai na ga mu ya halatta mu ci, amma yaron nan bai halatta mu ci ba, shi yasa muka kore shi. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu lamarin ya kai haka. Shine ya ce ina zuwa. Yana shiga gidansa, wannan guzurin da ya tanada na zuwa aikin hajji gaba ɗaya ya ɗauka, ya zo ya baiwa wannan matan da marayu. Kun fahimci zancen? Wannan kisan malamai sun kawo shi. To a dalilin wannan ba aikin hajji mutum ɗaya ba, a wannan zamanin wanda suka tafi aikin hajji na wannan zamanin Allah ya karɓa ne a dalilin wannan baduku. Kun fahimci zancen ko? To yanzu dan girman Allah, kai ka tara, ka tafi so 10, ka tafi so 20, ga wasu kauye yan Boko Haram sun kore su, sun tarwasa su, ka je ka taimaka musu mana. Ga makwabtanka marayu, ka taimaka musu mana. Ka tafi umra so ɗaya, so biyu, so uku, ya isa mana. Wannan kuɗin da zaka je ka kashe miliyan 50, miliyan 60, miliyan 70 kai kadai da matanka da iyalanka, ba wanda zaka taimaka wa ne a danginku. Saboda haka yan uwa musulmi, musulunci wayayyen addini ne. Musulunci ba abin da yake so kamar taimakokoniya. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Saboda haka Allah yana taimakon bawansa ma damal abdu fi auni akhihi, muddin in bawan yana taimakon ɗan uwansa. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin Alhamdulillahi rabbil alamin.